نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'd. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yawa musulmai, barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. Idan ba manta ba, muna cikin wata na Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444. Mun yini 6, mun shiga daren 7, daidai da 3 ga watan 9 ko suka ce wai miladiya tana da shekara 2022. A yau insha Allah ta'ala, matsalar da za mu tattaunawa ko maudu'in da za mu tattaunawa shine jilbabul mar'atil muslima, sutura ko ka ce hijabi na ainihin mace musulma, wanda yana daga cikin ababen da suke da mahimmanci sosan gaske a rayuwar mace, kula da hijabi da kuma sutura wadda Allah madaukakin sarki ya ma mata umarni da ita. A ɗabi'a da kuma ma al'ada, duk abin da yake mai daraja, to za ka ga ana tattalin shi, ana ɓoye shi, ba a sakin shi sakaka ko kuma a rinka tallata shi kowa yana gani. Yanzu idan ka dubi kuɗi misali da suke da kima a idon mutane, dole a kai su banki a aje, ko a kai su ƙuryar ɗaka, ko kuma ka zuba su a aljihu ka danne. Ba wanda za ga yana tahiya kuɗin shi a hannu yana yawo da su. Sannan kuma duk abin da ya zamanto lullubabbe, za ga mutane sun yi mutunta shi da kimanta shi saboda wanda yake a waje. Ko da nama ka zo saye, naman da ƙuda suke bi ba ruhe shi ba, ba a kwatanta shi da naman da mai shi ya lulluɓe shi, ya sa takarda, yana cikin tsafta da tsaro. Ba su zamantowa ɗaya. To mace wata halitta ce ta musamman da kuma wata kyauta ce ta Allah madaukakin sarki wadda take da daraja da tsada. Shi yasa Musulunci ya mutunta mace dan kada ta zamanto abin wasar makwaɗaita ko kuma ta zubar da mutuncinta ko kimarta. Wannan yasa Musulunci ya mata umarni da hijabi.
Sannan tallan tsiraici da kuma bayyanar da tsiraici, inda wani abin birgewa ne ko wani abin nuna isa ne ko jin daɗi, to da wala Allah za ka ga a lahira a gidan aljanna da za a ce mata su bayyanar da tsiraici, inda wata ni'ima ce ko abin birgewa ne. Amma hatta hurul aini, Allah da ya siffanta su a cikin Qur'ani ya ce hurun maqsuratun fil khiyam, mata ne wanda suke masu daraja tsararru wanda Allah ya katange su, ba wanda yake kusantar su da ba mazansu ba, kuma suna ɓoye ne a cikin alkhiyam, a cikin khaimomi. A wani wurin Allah ya kwatanta su ya ce ka annahunna baydun maknun, kai ka ce su waɗannan hurul aini ɗin zaka ce baydun kamar ƙwai ne, maknun wanda yake an suturce shi, an kiyaye shi, hannu bai taɓa shi. To kenan kaga duk wannan yana nuna cewa mace ta zamanto cikin sutura, wanda abu ne wanda yake daraja ce da ainihin kima. Sannan mata su sani cewa shi hijabi ba wai ana sa shi ba ne saboda miji, ba ana sa shi ba ne saboda iyaye, ba wai ana sa shi ba ne saboda malamai. Hijabi ana sa shi ne saboda umarni ne na Allah, wajibi ne. Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Ahzab aya ta 59, Suratul Ahzab aya ta 59, Allah madaukakin sarki ya gaya a cikin Qur'ani yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya ce ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ayar da Allah ya fara bayanin dokar hijabin, annabi aka fara kira, aka ce ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce qul li azwajika, ka gaya ma matanka. Qul li azwajik, ka gaya ma matanka. Ba wani wanda yake da mata masu daraja da kima da ɗaukaka da mutunci da daraja da karamci kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. To dokar ta matan shi aka fara ta kwana, wato ya a tamna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Idan ya zama wanda su ne manyan da su aka fara dokar, to kaga wadda ba kowa ba ce an kwatanta ta da su, min babi aula. Allah ya ce ma annabi to ka gaya ma matanka sallallahu alaihi wasallam, wa banatika, da 'ya'yanka mata. Duk yadda kike ya ga wani wanda kike ganin mai daraja ne ko mai kima ne ko mai mutunci ne, to ba a dai kwatanta shi da annabi sallallahu alaihi wasallam. To 'ya'ya mata na annabi ma Allah ya ce a gaya musu dokar hijabi, ita ma ta hausu, su ma ta hausu. Sannan aka ce wa nisa'il mu'minina, da matan masu imani, muminai matansu. Da haka idan kana da imani matarka tana ciki, idan kana da imani yarka, yarka, ƙaunarka tana ciki. Ita ma idan mai imani ce to dokar da ita ake. Da haka matan da ba su sanya hijabi da wanda suke sanya hijabi duk su san da cewa saka hijabi alama ce ta imani. Wanda ake samu daga waɗansu jahilai daƙiƙai masu cewa ai imani a zuciya yake, saka hijabi wannan ba shi ke nuna imani ba, ƙarya kike. Duk wanda ba ta saka hijabi, wannan na tabbatar muna har a zuciyarta imanin ta bai da ƙarfi. Wadda duk ta saka hijabi alama ce da ke nuna cewa har a zuciyarta a wannan ɓangaren Imanin ta lahiya lau yake. In dai ta saka hijabin saboda addini ne, ta saka shi saboda Allah. Ai ba za ga mace mai hijabi ba ka kwatanta ta da mace da ba ta da hijabi. Kai, ko da barauniya ka gani ta yi sata da hijabi, a dai babin hijabin ta ɗara waccan da bata saka hijabi ba. Ai shi ne iyakacin ƙaryarsu da tsiyar da suke yi ko sai ai mai hijabi nawa aka kama ta yi sata. To a dai ɓangaren hijabi, ke da baki sata ba, a dai ɓangaren hijabi ta hiki ba ta zuwa gobe kiyama a tambaye ta kan hijabi, amma ke sai an tambaye ki kan shi. An fahimci wannan? Da haka lalle hijabi alama ce ta imani, alama ce ta jin tsoron Allah. Rishin saka hijabi alama ce ta raunin imani ko ma rishin shi wani lokaci gaba ɗaya. Dan akwai matan da saboda rashin imani da hijabin ma ba su ɗauke shi addini ne ba ma gaba ɗai, suna inkarin shi gaba ɗai, shi yasa ba su sa shi. Idan mai inkarin hijabi, wannan ba sa ta cikin musulmai. Akwai wanda kuma ta yarda da hijabin, sai dai raunin imani saboda fasikanci, shi dan ya gallabe ta, shi yasa ba ta sanyawa. To sannan mafi munin baki sanyawa kuma ki nuna sakawa din ba shi ba ne imani. Wai kina son ki nuna ai ke kin ɗara ma waɗanda ba su sakawa, ko kina so ki nuna cewa to ai waɗanda suke saka ba su yi ki imani ba. Sun yi ki imani saboda su sun yi aiki da dokar Allah ne, ke kuma kin fanɗare. Ai ba za a kwatanta wanda ya ma Allah biyayya ba, yake aiki da dokar shi, da wanda ya fanɗare yake aiki da dokar Allah. Allah ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sassakato su zubo a kawunansu, min jalabibihinna, jilbabin da za su sanya wanda zai suturce jikinsu, sutura wadda za su sanya wadda za ta lulluɓe jikinsu. Allah madaukakin sarki yake cewa zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan shine mafi kusa zuwa ga a san waɗannan matan cewa mata ne ‘'ya'ya ‘yantattu ba bayi ba, da haka fala yu'zain, ba wanda zai cutar da su. Wato saka hijabi alama ce na cewa wannan ba baiwa ba ce. Ashe ɗabi'ar bayi shine yawo babu hijabi. Duk macen da kaga take yawo tsirara, tana ta yi raƙaƙai raƙaƙai kamar wata tunkiya ko an sako saniya, to wannan ɗabi'a ce ta bayi ƙasƙantattu wanda ba 'ya'ya ba, wadda ba baiwa ba, wadda ba baiwa ba, ba ta tahiya ba ta da sutura. Ashe kaga yau mafi yawa daga cikin mata da ake gani da su da bayi duk guda. Wato a wancan zamanin in ga mace ba hijabi, to alamun cewa baiwa ce. Shi yasa duk wani gayu ko wani mai fasikanci zai iya gitta mata ya tsokane ta, saboda ya san ko ya tsokane ta baiwa ce, ba wani abu ce ba. Amma da ya ganta ta kama kai, ta suturce kai, ta sanya hijabi, ta san da cewa a wannan ba a kusantar ta, mace ce mai mutunci, ba baiwa ba ce, ya ce mai daraja. Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima. To amma Allah ubangiji ne mai gafara mai jin kai. Wato a da idan baki saka hijabi ba, to sai kika ji wannan ayar, kika ji wa'azi, kika ji karantarwa, kika tuba, kika koma ga Allah, to wa kana Allahu ghafurur rahima. Abinda kika yi a baya na kurakure da zunubi, Allah mai gafara ne da jin kai, zai yahe miki, miki afuwa. To wannan aya ta farko kenan daga cikin ayoyin da ke nuna cewa saka hijabi wajibi ne, saka hijabi dole ne, saka hijabi addini ne. Ba ana sa ba ne saboda miji ko mata ko kuma uba ko abin da ya kama da haka. Don kusa akwai matan da saboda mazan suke sa hijabi. Me ke nuna haka? Radda duk suka yi faɗa da mijin, in tana so ta ƙara bakanta mai, kawai sai ta yi ta ba hijabi. Ko kuwa in ya sake ta, to sai ta nuna mai bari wai bai ta bakanta mai da rai, wai sai ta kamo titi ta wuce gaban shi, ya ganta ga ta nan ba hijabi, wadan ya ji haushi. A wannan jahila ce, ya rabuwa da ita ma ya alheri dama. Saboda wadda tana addini ne ma saboda kai, me ya fa'ida zama da ita dama? Da haka hijabi ba ana yin shi ba ne saboda wani, ana yi ne saboda Allah madaukakin sarki. Haka wanda zai lalata miki ƙwaƙwalwa, ko wanda za ta lalata miki ƙwaƙwalwa, ta ce da gani ake so, a ce ke ga ki budurwa ko ga ki bazaura, duk kin bi kin lulluɓe, kin kunkume, Ki ma jin zafi, wa zai ganin ki ma balle ya so ki a haka? Sai ki ce masu imani, masu imani su za su gani su so ni. Dan dama ai ba na tsammanin mutumin banza zai iya sha'awar mace idan ya ganta cikin niƙabi da hijabi, sai dai in ya tashi aure. Don kun san mutanen banza ma, inda za ka san da mutumin banza mugu ne, mutum za ga yana ta bin 'ya'yan mutane, yana ta zina. In ya ga wannan da kaya matsatsu ya ce ta yi, ya ce shi ya ce kai, ya ce gaskiya Allah ya iya halitta, fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Ya ta zuga ki, ai kina da kyau, kina da kaza, kina da kaza. Idan damo ya kai ga harawa, ya gama da ke kenan. To sai ya nemi wata. Tun kina budurwa ya lalata rayuwarki, an yi iskanci, an yi komai. Yanzu in ya tashi aure, ba zai aure ki ba. Wannan ita ce ka'idar namiji fasiki. Namiji fasiki baya son auren fasika, saboda ya san menene fasikanci, ya san me ake nufi da shi. Amma ita mace fasika galibi tana yarda ta auri namiji fasiki. Ba ku gani idan fasiki ya ɗirka ma mace ciki bayan ta aihu, in ya sulale ya je aure daban, mi za ta ce? Ya ci amana ta. Ita ta yadda ta aure shi kenan, ta yadda irin ta irin nata ne. Dama alkhabithatu lil khabithina, azzani la yankihu illa zaniyatan. Ta yadda da ita fasika ce, da haka shi ya kamata ya aure ta. Amma shi kuma saboda ɗage da hangen nesa sai ce ina. Wani lokaci ma zai, akwai wanda ma gayi zai ce, ba ni da hankali ne ya aure ki, bakin uwa gare ni. Bayan an gama lalata rayuwar ki kenan. To amma idan kika tsare mutuncinki, in an ganki ba a ganin komai sai imani, to mutanen kirki masu jin tsoron Allah su za su yi sha'awar ki. Da haka sai ya nemi ya san ki, ya ganki, ya zo gidanku a tattauna a yi aure. Kuma inda saka hijabi na sa a ƙi aure, jama'a, da duk mata muminai ga su nan da hijabi da niƙabi, wata in ta hito ko akai ma baka gani, ba abin da kake gani sai imani. Kuma ga su nan duk sun yi aure, suna da mazaje. Da haka wannan ba wani abu ne sai hudubar me? Hudubar shedanci kawai. Sannan masu shubuhar cewa, ya ce wallahi zahiya akwai, zahiya akwai. To irin wannan sai a ce mata qul naru jahannama ashaddu harran law kanu. Allah ya ce a gaya musu wutar jahannama ta hi zahi. Inda mutane na da hankali da ilimi da fahimta, da sun fahimci haka. Da haka duk wani zahi da zaki ji in kin saka hijabi yana da sauƙi, sanyi ma ne idan an kwatanta shi da wuta ta ainihin jahannama. Sannan yana daga cikin ayoyi na Ƙur'ani wanda suke tabbatar da wajabcin saka hijabi, ayoyin da ke cikin Suratun Nur. Allah madaukakin sarki a cikin Suratun Nuri, idan muka duba a aya ta 31, Allah ya gayi cewa wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Kada mata su rinka bayyanar da adonsu idan za su fita, sai dai abin da yake bayyana na suturar mace wadda ta lulluɓe jikinta da ita. Ai yanzu idan ta saka hijabi, ta saka niƙabi, ta saka sauran tuha, ai in ta hito waɗannan ne ake gani a zahiri ko? To shine illa ma zahara minha, sai dai abin da yake bayyana na tuhar da aka yi sutura da su. Amma mace ta yi ado, ta yi ƙawa, ta sa kaya masu kyau ko kaya matsatsu ko sassan jikinta a bayyane, ko ta yi ado, ta sa jambaki, ta yi kaza, ta yi kaza, ta hito ta bayyana, wannan Allah madaukakin sarki ya haramta shi a Qur'ani. Tun daga farkon wannan aya ta 31 har ƙarshen ta akwai bayanai da yawa da suke da alaƙa da yadda mace ya kamata ta suturce adonta da waɗanda ya halatta su ga adonta, wanda za mu zo akan waɗannan gaɓoɓi insha Allah ta'ala. Wannan dalili ne daga cikin dalilan da ke nuna cewa mata wajibi ne su suturce jikinsu. Aisha radiyallahu anha, kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari, take cewa lokacin da waccan aya ta sauka, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna, tace Allah ya ji kan mata na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce ana saukar da wannan aya, sai ga mata sun hito. Duk wadda ta hito za tana wata buƙata, ko duk wadda wata lalura ta hiddo ta, za ka ga ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya, ba abin da kake gani a jikinta. Hadda zannuwa suka rinka tsagewa suna ɗaure huskarsu don saboda kar a gani. Wanda wannan shi ne hakikanin mace mai imani. Duk lokacin da ta ji dokar Allah, to ba abin da ya rage mata sai dai ta je ta yi aiki da ita. Yana daga cikin hudubobin da shaidan ke yi ma waɗansu mata, sai ta ce sai na yi aure zan fara sa hijabi. Wata ta ce a'a, ai ke malam ku min addu'a, ku taya mu da addu'a. To wato in ba a yi miki addu'ar ba, haka zaki mutu ki je jahannama. In an ce ba za a yi addu'ar ba, haka zaki lalace, ki zauna ba ki sanya hijabi, haka zaki rayu cikin fasikanci, haka zaki rayu ki kasance cikin yan wuta. Dan duk macen da ba ta sanya hijabi alama ce daga cikin alamun yan wuta. Hadisi ya tabbatar da wannan a cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sinfani min ahlin nar, jama'a biyu, tawaga biyu, nau'uka biyu na 'yan wuta. Ya ce lam arahuma, ni dai ban gansu ba yanzu, amma za su bayyana a gaba. Ya ce jama'a na farko su ne waɗansu azzalumai da za a samu masu bulalai, wanda suke zaluntar mutane, suna dukarsu akan zalunci da ƙetare iyaka da ta'addanci. Amma jama'a ta biyu, annabi ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun, mata ne wanda in ka gansu sun saka tufa amma kuma a tsirara suke. Ga mace kana ganin ta ta saka tufa ba, amma da ita da wadda a tsirara duk hukuncinsu ɗaya. Ko dai saboda kayan sun rihe jikinta gaba ɗai, amma matsatsu ne, saiti da tsarin ƙirar halittar ta komai kana iya hangowa. To wannan kasiyat ariyat ne, sun saka tufa amma tsirara suke. Koko ta saka kayan da shara-shara ne, ba su da kabri, ana hangen kalar fatar ta ko kuma yanayin jikinta yadda yake. Wannan ma ta shiga cikin kasiyatu da ariya, tana da tufa amma tsirara take. Koko ta saka 'yan kayan amma ba duk jiki suke lullubewa ba, wuya a hili, ko ƙirji a hili, ko cibiya a hili, ko gwiwa a hili, ko kuma waɗansu sassan jiki da ya wajaba a rufe. Wannan kaga ta sanya tuha, sai dai kasiyatun ariya, sun sanya tuha amma tsirara suke. A wani hadisin wanda a Sheikh Al-Albani rahimahullah ya ce hadisi ne wanda ya tabbata a cikin silsila, manzo Allah ya ce idan kun ga irin waɗannan matan, ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Duk inda kuka ga irin su, ku tsine musu albarka, dan daman tsinannu ne a wajen Allah. Wato da kaga mace ba hijabi sai ka ce kai, Allah ya tsine waɗanda ba su sa hijabi. In an zagi gari, wa ke magana? Suka ce wawa ko yawa, baka kira sunan kowa ba. Ta zo da ɗan guntun wandanta tana ta yi bankara bankara kamar an gasa kaza. Ta ce Allah ya tsine waɗanda ba su saka hijabi. Da ni kake? A ban kira sunan ki ba. Ni dai annabi ya nuna umarni, il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Annabi ya ce a tsine wanda ba su sa hijabi, kuma na tsine musu. To me laifi na? Na kira sunanki? Wannan ba kai laifi ba a wajen Allah. An fahimci wannan? To kaga da fikira 'yan ustazan 'yan laba'asa da 'yan hikima, hikima wadda ba irin ta shari'a ba, sai maimakon a tsine musu addu'a ya kamata a yi ko? To su dai annabi sai ya tsine musu, ko ba haka ba? In ka zo ɗan fiqhul awlawiyat irin na irin waɗancan, ba irin na sunna ba, zai iya kama wani tawili ko? To annabi ne ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat, ku dinga tsine musu albarka dan da mun tsinannu ne a wajen Allah. Annabi ya ga yana daga cikin, yana bayanin waɗannan matan, ya ce la yadkhulna aljanna, ba za su shiga aljanna ba. Ka ya ce wala yajidna rihaha, kamshin aljanna ba za su shiga. Ka san abin yana da kamshi daga nesa kana jin shi ko? Aljanna za ka ji kamshin ta shekara, nisan shekara 40 ko 70 ko abin da ya kama da haka. To annabi ya ce kamshin aljanna ma ba za su ji ba. Ya yar uwa musulma, Me yasa zaki halaka kanki akan dalilin hijabin da bai gagare ki ba? Kina iya saye ki saka, a dalilin shi ki je jahannama. Ai mai hankali daga cikin mutane shine wanda yake ɗaukar ma kanshi matakin da zai tseratar da shi daga azabar Allah. A rayuwar duniyar nan da kowa ya ittifaki ba a dawwama a cikinta. Musulmi ya yadda ana mutuwa, kahiri ya yadda ana mutuwa, wanda ma bai yadda ko Allah ya yadda ana mutuwa. To amma rayuwa ta lahira wa in an je ba a dawowa. Babban bala'i, duk wanda ya je lahira a karkace, to kawo karkace din kenan. Ba za a ce a'a, bari a dawo da kai ka gyara ba. Kuma wutar jahannama ba irin wannan wuta ba ce ta duniya. Da haka abin da ya wajaba ga duk mace musulma shine ta bi dokar Allah, ta rinka sanya hijabi. Waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai da muka karanta sun isa su gamsar kuma su zamanto dalilai gamsassu a wajen tabbatar da wajabci na saka ainihin hijabi. To amma kafin mu tafi da nisa, ya kamata mu tattauna menene hijabi na shari'a, me ake nufi da hijabi, kuma yaya yake, me ka'idodin shi, me sharuɗan shi. Don ba duk wanda ta saka abin da ake kira a al'ada hijabi zai zamanto ana kiran shi hijabi a shari'a ba. A'a. Dan da yawa daga cikin mata sun aza hijabi kuma shine abin da su suka ɗauka ko suka hukunta cewa hijabi ne. Har ma kaga yanzu an koma hijabi ya koma style, wato wata kala ce, wani salo ne na birgewa. To bambance tsakanin hijabi na shari'a da hijabin da yake ba na shari'a ba, hijabin da ya cika sharuɗa na musulunci da hijabin da bai cika sharuɗa ba na musulunci. Malaman musulunci sun bibiyi nassoshi na ainihin Alƙur'ani da dalilai a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka tattaro waɗansu sharuɗa gini kan ayoyi da hadisai cewa hijabi na musulunci yana da sharuɗa, wanda duk hijabin da ya cika waɗannan sharuɗa za a kira shi hijabi na shari'a. Duk hijabin da bai cika waɗannan sharuɗa ba, to ba a kira shi hijabi na shari'a. Kuma idan bai cika sharuɗan nan ba, ko kin sa shi a ƙa'ida da dokar Allah, ba a sanya ki cikin wanda suka sanya hijabi. Ya kamata mata su san wannan, bal ya wajaba su san wannan. Na ɗaya daga cikin sharuɗan hijabi, dole ne hijabi ya zamanto yana suturce jiki gaba ɗaya, tun daga saman kai har diga-digai, komai ya zamanto ya rufe. Da za a sanya hijabi ko sutura, amma ya zamanto wuya ana ganin shi, ko ana ganin gashi, ko ana ganin karan hannu, ballantana zancen damtse. Ko kuwa kin saka hijabi da jilbabi da sutura da abaya, amma kuma ana ganin kwabrinki, to baki hijabi na shari'a ba. Hijabi na shari'a shine a saka abin da tun daga saman kai za a ruhe har zuwa diga-digai. Ba ma wai zuwa diga-digai kaɗai ba. Hadisin Ummu Salama wanda ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama game da jan tuha na mata, Annabi ya mata umarni ya ce a sassakata a ja, ta yadda idan mace tana tahiya, in ta ɗaga ƙafarta ta dama ta kai ta gaba, ta kahin ta hagu ta taso, ba a hangen waɗannan diga-diganta ko ƙafafunta. Shi yasa ma ai musulunci ya ma mata rangwame, aka ce su ja tuha. In ta biyo inda adda najasa, ta ja najasa ɗin. In ta ƙara gaba ta kai inda ba najasa, inda bai da najasan nan to ya karkare wancan najasa ta baya. Saboda shari'a ta ce ta ja tuha, da haka sai shari'a ta yi mata rangwame. Amma kai kuma namiji, sai ka ja wando, sai ka biyo ka sharo hitsari, sai ka zo ka yi sallah, to baka da sallah. Ba za ka ce, a to ai abin da na taka daga baya ya goge abin da na tako na najasa, sai mu ce a kai ba a baka wannan dama ba.
Kai a matsayin kan namiji, umarnin da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce tuhon namiji tsakiyar kwabri suke sakawa, suke tsayawa. An fahimta? Ya ce idan ka ƙi, to kada ka wuce ijiyar ƙafa. Da haka duk abin da ya wuce ijiyar ƙafa na tuhon namiji, to wuta yi. Nassin hadisi ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma asfala min al-izari, ma asfala min al-ka'bayn min al-izar fa fi an-nar. Duk tuhon da suka wuce ijiyar ƙafa na maza, to mai su ya tabbatar da jahannama za a yi. Hadisi ne wanda ba shi kuka ingancin shi, kuma magana ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su mata sai aka ce su sha. To idan ya zamanto mace bata sha ba, amma sai ta sanya safa, chaussette kenan, to ko da bata sha ba, tunda daman mine ne manuhar shine kada a ga jikin nata, to sai ta sanya safa, ta sanya tufa sun sauko ƙasa amma ba su sha ba, amma ta sanya safa ta yadda in tana tahiya ba a ganin waɗannan jikin, sassan jikin nata, to shi kenan wannan ya wadatar. An fahimci wannan? Wannan ta ɓangaren ƙasa kenan. Sannan ta ɓangaren tahin hannu, shin tahin hannu al'aura ne ko ba al'aura ba? Wajibi ne mace ta ruhe shi ko ba wajibi ba? Waɗansu malamai sukan ce tahin hannu ba al'aura ba ce. Suna kawo hujja da dalilai kamar haka. Dalili na farko, hadisin Asma'u, wanda hadisi ne da'ifun jiddan, mai rauni, raunin ma mai tsanani, cewa wai Annabi ya ga Asma binti Abi Bakr radiyallahu anha tana da kaya shara-shara wanda ba su da kabri. Sai mata nasiha, yake ce mata, ke wai baki san cewa idan mace ta balaga ba, ya wajaba ta suturce jikinta, ba abin da ya halatta a gani gare ta sai dai huskarta da tahin hannunta? To wannan hadisi da'ifi ne, bai inganta ba. Ba ma da'ifi kare ba, da'ifun jiddan. An fahimta? Kenan wannan yana daga cikin dalilan da ake kawo hujja su kan cewa tahin hannu ba al'aura ba ce. Hadisin nan bai inganta ba. Sannan abu na biyu, suna kan hujja da hadisin da cewa wata mace ta miƙo hannu ta bayan labule ko katanga, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce, ya ce, wannan hannun na mace ne ko na namiji? Sai aka ce hannun mace ce. Sai ce to ta rinka sa lalle mana, ta rinka ƙunshi. Wannan hadisi shi ma da'ifun jiddan, shi ma bai inganta ba. An fahimci wannan? Da haka me hukuncin tahin hannun mace? Hukuncin shi ne shi ma al'aura ne, wajibi ne a ruhe shi. Me dalilin da ya nuna wajibi ne a ruhe shi? Muna da ka'ida gamamma, hadisi sahihi wanda Ibn Majah ya rawaito shi da wadansu malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu auratun, mace al'aura ce. Kaga da aka ce mace al'aura ce, me mace ne? Jikinta gaba ɗaya. To ka keɓance wani abu ka ce ana bayyanar da shi, yana buƙatar dalili. Idan ba ka da dalilin, to yana nan a matsayin shi na al'aura. Da haka tayin hannu wani sashe ne na jikin mace. Me hukuncin shi? Al'aura ne. Me yasa muka ce al'aura ce? Saboda Annabi ya ce mace jikinta gaba ɗaya al'aura ce. Ba mu da wani dalili ingantacce da ya ce tahin hannu ba al'aura ba ce. Da haka duk mai bayyanar da tahin hannu ba ta gama cika sharuɗan hijabin musulunci ba. An fahimci wannan? To me ya rage? Huska ko? To huska ita bayani zai zo a kanta na musamman, saboda matsala ce wala Allah tana buƙatar dogon bayani. Kenan sharaɗi na farko, hijabi ya zama yana suturce jiki. Saboda me? Allah ya ce yudnina alaihinna min jalabibihinna, mata su sassakato da tuhon su, su lulluɓe jikinsu. Ibnu Kathir rahimahullah yake faɗa, yake cewa la yuzhirna shay'an min az-zinati lil ajanib illa ma la yumkinu ikhfa'uhu. Ma'anar yudnina alaihinna min jalabibihinna shine mata babu abin da za su bayyanarwa na ado ko na sassan jikinsu sai dai abin da ba a iya ruhe shi.
Shine idan ta saka kaya, kayan da ta saka ɗin nan da suke bayyane, wanda su dole sai an gansu. An fahimci wannan ai? To wannan abu na farko kenan. Yace qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya ce abin da mace take bayyanarwa karrida wa thiyab, kamar malullubin ta lulluɓe jikinta da shi, kamar tuha, yani ma kana yata'atahu nisa'ul arab, har zuwa ƙarshen abin da Ibn Kathir yake cewa. Wannan dai shine sharadi na farko, hijabin ya zamanto ya suturce jikinta gaba ɗaya. Ɗaya kenan. Kahin mu je, akwai wasu nau'ukan kayan da mata ke sawa wanda mutane na ɗaukar cewa hijabi ne, amma ba hijabi ba ne. Dan za akwai wani ɗan hijabi ɗan tsurut wanda za ga mace ta sa bakin nan, bakin wuya yake tsayawa, ko in ya sauka bakin kafaɗa, musamman gayu 'yan boko. Mata 'yan boko su an waye, sai ga mace ta sayi abin nan abaya mai tsawo, an fahimta? To shi kenan sai a samu wani ɗan matsiyacin diko sai a lulluɓe, sai ganta tana ta kamar wata kaza ta daku da ruwa. Wai shi kenan, wai an sa hijabin kenan. Wai me dalili? Ai cewa kai a ruhe jiki, ni kuma ba inda ake gani. To ai ba ruhe jikin kaɗai ba ne ake buƙata. Ni dai zuwa yanzu abayin nan da na gani a ƙasar mu, ban ga wata abaya ba iyakacin gani na wadda za a ce tana da yalwar da ita kaɗai in mace ta sa ta kawai ta ɗora ɗan kallabi ta laulaye wuyan ya wadatar. Abayin nan su karan kansu wanda ake yi galibi su karan kansu ado ne, su karan kansu ado ne. Sannan kuma ba su da irin faɗi da yalwa wadda za a yi a ce mace tana yawo cikinsu ba. Galibi za a ga sun ɗan matse jikin mace. Ko wannan ɗan ƙaramin hijabin a ce ai l'essentiel shi ne ya zamanto ba a gani. Wannan ba hijabi ba ne na shari'a. To ballantana masu sa mayahi, gyale, wanda wani lokaci ma in ta yi zafi sai a maida shi matatar koko, wanda shi ne za a yi sutura. In ya ɗan kwan biyu, in tana koko a gidanta da shi take tace garin. Kuma shi karan kan za a gan shi wani shara-shara, ba kabri, ba abin nan, haka kawai za a ga an sa shi. To abin da ake nufi da hijabi, dole zai suturce jiki. Sannan bayan wannan akwai sharuɗa. Sharaɗi na biyu, Allah ya kuna zinatan fi nafsi. Kada duk abin da mace za ta sa su da kansu su zamanto suna da ado. Da haka hijabin da mata ke sawa a yanzu da yawa daga cikinsu, wanda in ka ɗauki tisin karan kanshi, shi karan kanshi yana da ado kuca, to wannan ba a kira shi hijabi. In ya yi faɗi daga nan zuwa Yamai, ba a kira shi hijabi. Tunda huwa zinatun fi nafsi, shi da kanshi ado ne. Za a ga waɗansu hijabban, za a ga an samu su waɗansu ababai kyale-kyale wanda idan rana na buga sai ga yana da kaloli daban-daban, ya yi ja, ya yi kore, ya yi wari, ya yi kaza, wani ma an ka tsinka shi kamar ruwan zinariya zinariya. To wannan ba hijabi ba ne, wannan ba a kira shi hijabi. Dole sai ya zamanto ba ado ba ne. Kamar yadda akwai nau'ukan atamfa wanda da mace ta sa su kasan da wannan atamfar ado aka yi. Ko an sanya abaya, amma abayar tun daga wuyanta har ƙasa duka an shinhiɗa mata buroderi, duka an mata ado, an mata ƙawa, nan wata falawa, nan wani kayan walƙiya, nan waɗansu duwatsu, na wannan kaza, nan shirme kike. Kar ki tsammanin kin sanya hijabi. Ba hijabi ba ne na shari'a wannan. Dan kayan da mace za ta sa kada su zamanto su karan kansu ado ne wanda in an gansu suna birgewa. Shi yasa malamai suka ce abin da ya fi kyau mace ta sa baƙar kala, baƙar kala al-afdal. Dan idan ka karanta hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da athar da suka zo daga magabata, za ka ga cewa abin da Aisha ta kamanta mata da su, ko abin da ya shahara a wajen mata magabata, kalar da suka yi sanya ita ce baƙa. Za ka ga baƙar kala ba ta da sha'awar kallo, ba a sha'awar kallonta. To amma wani lokaci matsalar da ake samu shi, matan da ba su saka niƙabi, Ta sanya baƙin hijabi, to ita kuma tana da kalar jiki wanda in aka sa mai baƙi, to maimakon ta zamanto sutura, to kuma sai ta zamanto fitina. Ai wannan ba sai na wani dogon baƙin sharhi ba, kowa ya san ko da wani irin mata ake. Akwai su ko babu su? Wata ma hijabi, in kaga ta sanya hijabin amma ta sanya kala baƙa, ba ta rufe huskar ba, to in ka kalle ta lokacin ma za ka yi sha'awarta, saboda da baƙin da kalar fatarta sun auri juna, walƙiya take. To kaga yanzu wannan kuma an tashi daga me? Daga maksudin hijabi. Da haka dole ya zamanto mace ta sanya kayan da ba su bayyanar da adonta, ba su sanya ta birge maza, kuma su karan kansu kayan ba ado ba ne. Yanzu irin waɗannan hijabai da za a gani an yi su da kaloli daban-daban, ko ga an yi hijabi amma nan yadda yanzu yadda nake jan rigar nan tawa ta matse ga damtse na, kaga saitin damtse na ko saitin hannuna, haka za ga mace ta sa hijabi. Irin wannan hijabin da za ga da hular shi da hannuwa duk haɗe suke. Ha, wai duk ana ganin wai an waye, wai birgewa ce. Shi yasa muka ce hijabin waɗansu su a yanzu sun maida shi kamar wata kala ce ta birgewa. Sai ga nan kafaɗu sun matse, ko ga nan damtse, kana aza ɗan ɗaukar ƙarhe ne, gayun nan ne masu ɗauka, kamar an sa bodi. Wannan ba hijabi ba ne na shari'a. Ko kuwa a'a, hijabban da ake ma hannuwa, wanda in ta ja hannun hijabin zai matse hannunta ta yadda za ka ga girma da saitin hannun, wannan duk ba a kiransu hijabai na shari'a, ba a kiransu hijabai na shari'a. Kenan sharadi na biyu, kada hijabin ya zamanto ado. Saboda me? Bayyanar da ado haramun ne. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Kada mata su bayyanar da adonsu sai dai abin da ya bayyana daga gare su. An fahimci wannan? Na daga cikin hadisan da ke ban tsoro, hadisin da Imam Ahmad ya rawaito da Imam Al-Hakim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatun la tas'al anhum. Mutane guda uku kar ma kai tambaya game da su, wato halakakku ne, sun gama halaka, kar ma kai tambaya game da su. Manzo Allah ya ce daga cikin su wa imra'atun ghaba anha zawjuha qad kafaha mu'nata ad-dunya fatabarrajat ba'dahu fala tas'al anhu. Duk matar da mijinta ya hita baina kuma ya gama ɗauke mata wahalhalunta na rayuwa, kuma sai ga ta ta hita babu hijabi, mutabarrija, ko ta hita da ado da ƙawa. Manzo Allah ce to wannan kar ma kai tambaya game da ita, halakakka ce, ta gama tabewa. An fahimci wannan? To wannan sharadi na biyu kenan. Sannan sharadi na uku na hijabi, kada ya zamanto hijabin shara-shara ne. Me ma'anar shara-shara? Wanda baya da kabri, ta yadda yana dambalewa ga jikin mace, ya hudda saitin halittar jikinta, ko a iya gane wannan bakan mace ce ko hara, wanda yake baya da kabri, shara-shara ɗin nan. To in hijabi ya zamanto shara-shara, to wannan ba a kiran shi hijabi na shari'a. Saboda me? Ko da mace ta sanya hijabi, in dai ba mai kabiri ba ne, to ta shiga cikin kasiyatun ariyat. Hadisin nan da muka karanta, wanda annabi ya ce sun saka tuha amma za a gan su me? Tsirara suke. Yanzu a ga wani lokaci mata sun sayi wani ɗan lilon ko wani ɗan hijabi shara-shara, sai ga mace ta yi tuha da shi. Wata in ka haɗu da ita dole sai ka sunkuya kai, komai na jikinta kana ne, musamman idan tana da jiki. Wannan mata su ji tsoron Allah, a san da hijabin nan addini ne ake shi, kuma addini ana yi ne yadda Allah ya ce a yi, ba yadda mutum yake so ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gai cewa waɗansu matan kasiyatun ariyat. Shi yasa Ibn Abdul Barr da ya zo yake fassarar wannan, ya ce arada sallallahu alaihi wasallama, annabi yana nuhin annisa allawati yalbasna min athiyab ash-shay' al-khafifa, matan da suke sanya wani abu ɗan kaɗan, alladhi yasifu, wanda ɗan kaɗan ne aka sa amma kuma shara-shara ne, yana siffantar da shi, la yasturuhunna, bai suturta mace sutura kamila. Sai ya ce kasiyatun bilismi ariyatun fil haqiqa. In ka kalle ta a suna kam ta saka kaya, Amma a haƙiƙanin al'amari tsirara take, saboda kayan shara-shara ne, ana ganin saiti da yanayin ƙirar halittar jikinta. Wannan sharaɗi na uku kenan. Sharaɗi na huɗu, an yakuna fadfadan ghaira dayyiqin, sai ya zamanto kuma mai yulwa ne. Bayan ya zamanto mai kabri, kuma ya zamanto yana da yulwa, bai matse jikin, bai matse jikin. Ko da yana da kabri, in ya matse jiki, kaga ai abin da ake so a ɓoyen zai bayyana. To in dai ya zamanto bai da kabri, to wannan ba a kiran shi hijabi na shari'a. An fahimta? Shi yasa ya zo a hadisin Usamatu ibn Zaid, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani tuha, wani yadi, ya bai Usamatu dan Zaid. Daga cikin tuha da yadukan da Dihya Alkalbi ya baiwa Annabi su sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya ɗauka ya baiwa Usamatu ibn Zaid. Kai kuma Usamatu ibn Zaid ya ce sai ya ɗauki wannan tuhar ya je ya kai ma matar shi. Haka kwana biyu, manzo Allah ya zai gan shi da wannan kaya. Ya ce, Zaidu, Usama ya ce, ina yadin da na baka? Sai ce, ai na baiwa iyali na, tana rinka sashi. Manzo Allah ya ce, ka baiwa matarka? Ya ce, to ka je kai mata umarni ta rinka saka waɗansu kaya a ƙasan shi. Ya ce, fa inni akhafu an tasifa hajma idamiha, dan ina jin tsoron in ta saka wannan yadin kada ya siffanta kabri da girman ƙasusuwanta. A shiga game ba a so ya zamanto matsatsen kaya wanda zai iya siffanta girma da kabrin gaɓoɓin mace, ko kuma ya zamanto shara-shara wanda za a iya hangen yanayin halittar jikinta. Wanda wannan hadisi al-Imam Ahmad ya rawaito cikin Al-Musnad, haka da Imam Al-Baihaqi, kuma isnadin shi hasan. Wannan sharadi na huɗu kenan. Sharadi na biyar daga cikin sharuɗa na hijabi, Allah ya kuna mubakharan, kada ya zamanto mace idan ta hita za ta sa turare. Duk matan da ke sanya turare su tabbatar da cewa suna cikin bala'i da musiba in dai ana sanya turare lokacin da ake hita. Kina gida ki fesa, in kina so ki shiga cikin tanon turare ki tsungula saboda mijinki, wannan ba matsala. Ki fesa ko ina, ba matsala. Amma za ki hito waje, to haramun ne ki sa turare. Idan mace ta sanya turare ta hita, ko sallar ta Allah baya karɓa sai ta wanke shi. Sallar ta ma ba karɓa, ko sai ta yi wanka, kuma irin wanka na janaba, kamar yadda ya zo a hadisin. Shi yasa Abu Hurairah ya haɗu da wata mace, wai ita za ta masallaci. Ya ce, baiwar Allah, ina zuwa? Ya ce, za ni je masallaci ibada. Ya ce, to ki koma ki wanka. Ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk matar da ta hita tana kamshin turare, misalin ta kamar misalin mazinaciya ne. Ce da ki koma ki wanka ki sallah. A wata riwayar Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, ko sallar ta Allah baya karɓa sai ta wanke wannan turaren. Kuma hadisi haka yake, kuma ingantacce. Ba abin da ya rage sai sami'na wa ata'na. Wata sai ta ce, to yanzu ya mutum zaka iya hita baka sanya turare ba? A kaza ma dai kike, baiwar Allah. Kaza ma dai kike. To in ba kazamta, mi zai sa jikin ki ya rinka wari in baki sanya turare ba? Kazamta ce kawai. An fahimta? Baya halatta a sanya wannan turaren ko masallaci za a, balle za a je gidan biki. Kun san saboda me? Turare yana daga cikin wasa'ilu zina, kafofin da suke iya kai mace zuwa ga zina. Ta yaya? Duk lokacin da kamshin turare ya kaɗa, galibi sai ka juya ga daga ina ya hito. Haka ne ko ba haka ba? To kaga ashe yana sanya maza su rinka kallon mata. Zina kuma ai mataki mataki ce. Akwai zina ta ido, akwai zina ta magana, akwai zina ta hannu, sannan kuma akwai babban. Da haka mace ta sanya turare ta ita haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne, la ya juzu abadan. Wannan sharadi na nawa kenan?
Sharaɗi na biyar daga cikin sharuɗa na ainihin hijabi. Sannan yana daga cikin sharuɗa na hijabi alla yushbiha libasar rijal, kada yi kama da tuhon maza, kada yi kama da tuhon maza. An fahimci wannan? A daidai nan waɗansu mata za su iya tambaya ko waɗansu maza za su yi tambaya, to me hukuncin mace ta sanya wando? In ta sanya wando sai ta saka hijabi mai tsawo sai ga ijiyar ƙafafunta misali. Ko me hukuncin ta saka wando daga baya sai ta saka abaya? Sai mu ce idan ya zamanto wandon ƙirar shi, halittar shi ta teloli da suka yi mai, wato ɗinkin da teloli suka yi mai, sun yi mai ɗinki ne irin na tsarin ɗinkin mace, to in ta saka shi kuma ta ruhe shi ta yadda ba a ganin shi, to wannan ba ta da laifi. An fahimci wannan? Amma mace ta saka wando sai ta saka riga, wannan galibi irin tenue na makaranta, uniform suke cewa, kuma haka kuke cewa na makaranta ko uniform na makaranta. Kaga mace ta sanya doguwar riga daidai gwiwoyi, sannan sai ta saka wando daga gwiwarta zuwa ijiyar ƙafarta wando ne. Hada la yajuz, wannan baya halatta. Saboda galibi wandunan nan ba su da babban kabrin nan da zai hana iya ganin girman ƙafarta. Haka ne ko ba haka ba? Na ɗaya ke. Sannan na biyu, idan wando an yi mai ɗinkin maza ne, ko da ta saka hijabi sai ƙasa, ko da ta saka abaya, baya halatta. Don manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, la'ana Allahu ar-rajula yalbasu libsatan nisa wal mar'a talbasu libsatan rijali. Allah ya la'anci namiji wanda yake sanya kayan mata, haka Allah ya la'anci mace wadda take sanya kayan maza. Duk abin da aka ce wannan an san shi na maza ne, to haramun ne mace ta sa shi. Duk abin da aka ce an san shi wannan na mata ne, haramun ne namiji ya saka shi. Gini kan wannan, ko takalmi, in dai an san da wannan takalmin namiji ne, haramun ne mace ta sa shi. Duk takalmin da za a ce wannan takalmin mata ne, haramun ne namiji ya sa shi. Amma abun mamaki, yanzu na ga akwai kalolin takalmin da za a ga na mata ne, amma sai ga namiji da su yana yawo, ba kunya ba jin tsoron Allah, kamar wani ɗan daudu. Bakin masallaci za ka zo sai ka zama ce ke sahu da maza, wai ashe wai namiji ne ya sako takalmin mata. Ko ɗabi'ar da waɗansu mata ke yi, ku kula, in soyayya ta yi soyayya sai ta ɗauko hular mijinta ta aza. Ke ja ma kanki tsinuwa. Ana yi ko ba yi, ustazai? Ha? Kawai wai tana so ta birge ka ta baka dariya, sai ta ɗauko hular ka sai ta karkata. Wannan la yajuz. Ko wani lokaci ma a cikin gida ta ɗauko chemise ɗinka kawai ta saka. Kana zuwa wai tana so ta yi ma surprise, wai ta sa chemise ɗinka, haramun ne. Wani lokaci ma ta sa wandonka, ta sa ceinture ta ɗaure, ta saka costume ɗinka, ta zo ta tsaya bakin ƙofa. Kana zuwa sai ka zo wani ƙato ne. Wanda ana so a yi ma surprise ne, wannan haramun ne, baya halatta. Duk abin da yake kayan mata ne, namiji bai sawa. Duk abin da kayan maza, mace ba ta sa shi. To kun ga yanzu na ga ai watannin baya, hatta garan bubu, wannan babban riga ta maza, wai mata an fara musu irin sai da su. Wannan dai wanda ake cewa mutanen nan haka gusa, mutanen nan haka gusa ɗin nan, haka za ka su ma mata sun fara irin wannan. Mace da garan bubu, har hula suke saka, wai style ce. Na'am, style ce, amma ta tsinannu. Saboda saka kayan maza ne. Saka kayan maza haramun. Ko wani lokaci cikin gida matarka ta rinka sa takalminka. Ana yi ko ba yi? Haramun ne, baya halatta. Wallahi ba, oh. Da wasa kake ma kenan. Amma kayan da commun ne, kayan da ana tarayya a ciki. Yanzu kamar wannan takalmi yan soso, ai namiji yana sawa, mace tana sa. To irin wannan tun da yake mushtarak ne baya da laifi. Abin da yake mushtarak baya da laifi. Amma wanda ba mushtarak ba, wannan baya halatta namiji ya sanya na mata ko mata su sanya na maza. Yawwa, hadisan da ke nuna haramci haka suna da yawa. Daga Abdullahi bin Abbas an rawaito irin wannan, daga Abdullahi bin Amr, daga Abu Huraira, daga Abdullahi bin Umar, daga Ibn Abi Mulaika, da abin da ya kama da wannan duka.
Sun rawaito hadisi daga Annabi cewa an hana namiji ya sa kayan mata ko mata su sanya kayan namiji. Wannan sharaɗi na shidda kenan. Sharaɗi na bakwai, kada hijabi alla yushbiha libasal kafirati. Hijabi ko kuma kayan da mace za ta sa na sutura kada su yi kama da kayan mata, kayan kahirai ke. Duk abin da aka san shi salo ne na kahirai, haramun ne mace ta yi ado da shi. Haka kayan kahirai ga maza su ma haramun ne su rinka sa. Kamar duk abin da an san wannan alamar addinin wani ce daga cikin kahirai, ko kuwa waɗannan kaya an san cewa kaya ne na kahirai, to namiji bai sa su, mace ba ta sa su. Hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi ya sanya waɗansu kaya, ya ce mishi, kai, ka je ka cire waɗannan kayan, kar ka sake sa su. Fa innaha libasal kuffari, fa innaha thiyabul kuffar. Ya ce mishi don waɗannan kaya ne na kahirai. An fahimta? Da haka hijabi da kayan da mace za ta sawa kada ya zamanto sun yi kama da kaya da hijabi wanda suke na kahirai. Sharaɗi na takwas, Allah ya kuna libasa shuhurati. Kada ya zamanto kaya ne na nuna isa, na bayyanar da kai da nuna kai. An fahimta? Libasu shuhura shine ka zo da salo na kaya irin wanda ba su ba ne mutanen al'adar kuke sawa. Yanzu misali, tsarin hijabi a ƙasar nan namu, kowa ya san yadda mata ke ɗinka hijabi. To shi kenan sai wata ta zo da wani salo da wani tsari na nau'ukan hijabi na daban, wanda da an ganta za ta zamanto abin kallo, ita kaɗai ke da shi. To wannan shari'a ta hana shi, dan ya zamanto libas shuhura. Yanzu misali, yana daga cikin libasin shuhura a ɓangaren maza, kawai a yau sai a ganka ka ɗauko tabarma wannan, ka je ka ɗinka ta kayi riga. Da Allah za a rinka kallon ko ba za a yi kallo ba? Cikin kuɗi ba wani ya ɗinka tabarma ko buhu, mutum ya je ɗinko buhu ya sa. A wannan ya zama to me? Libasu shuhura, saboda ba saba da su ba. To haka ɓangaren mata, a hiddo wani sabon salo na hijabi wanda zai saba mai yanayin al'adar kayan da aka saba sawa, wannan shi ma yana shiga a cikin babi na libasu shuhurati. Hadisi ya zo daga Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madhallatin yawm al-qiyamah thumma ulhiba fihi nara. Allah ce duk wanda ya sanya kayan shuhura wanda ke sa ka ido, irin wanda ya saba tsarin kaya da shigar da aka saba da su, to ranar tashin kiyama, tunda kana so ka shahara ne ai, ka nuna isa ko, to sai Allah ya sanya ma kayan kaskanci a gobe kiyama, sannan kuma sai a hasa mutum wuta a cikin su. Da haka waɗannan sharuɗa guda takwas ke ga wanda Imam Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah ya ƙididdiga su a cikin littafin shi Jilbabul Mar'ati Muslima. Jilbabul Mar'ati al-Muslima. Karatu ya yi karatu, sannan kuma lokaci ya ƙure. Akwai matsaloli da suka rage, musamman matsalar huska da hukuncin sanya niƙabi, wajibi ne ko ba wajibi ba? Wannan insha Allah ta'ala gobe, ko mu ce sai sati mai zuwa. Gobe insha Allah ta'ala sai mu ɗora daga inda muka tsaya, sai mu karkare sauran matsalolin. Hada wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.